الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Madina TV, a cikin kuma wannan shiri namu mai albarka, shirin Wayar Ka Jarinka, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kuka sani, a wancan shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda na tsaya mana akan zan faɗa mana abubuwan da mutumin da yake so ya fara wannan harka ta mai da wayarsa jarinsa ya kamata ya tanada. To wayannan abubuwa su ne ga su kamar haka, zan faɗe su a jere, sannan kuma zan ɗauki kowane ɗaya a cikinsu na yi bayani yayin da lokaci ya ba mu dama. Waɗannan abubuwa kuwa su ne: abu na farko shine waya, sai kuma data, sai kuma setting, sannan sai kuma lokaci, sannan sai kuma information ko kuma jawabi. Abu na farko, in muka ce waya, na nufin ita wannan waya Android ɗin kenan. Kamar misali mutum ya samu daga kan version 7 zuwa abin da ya kai har version 10 zuwa sama, in Allah yadda za su maka wannan aiki, domin waɗannan wayoyin su ne suke da mafi yawancinsu za ka ga 4G ne, sannan kuma suna da memory wanda yake da saurin processing. Tun dai mutum ya samu ɗaya daga cikin waɗannan, to in Allah yadda ya wadatar. Abu na biyu kuma shine sai data. Kana samun irin wannan wayar, sai ka samu lafiyayyen layinka na data ka saka, ko kuma ka sayi data a layinka wanda kake amfani da shi. Bayan haka kuma sai setting. Kana samun data, to abin da za ka yi na gaba shine ka saita wayar yadda za ta ɗau layin yin waɗannan harkoki. Setting ɗin ba wani wahala ne da shi ba. Abu na farko a setting ɗin, kana shiga wayar da ka buɗe ta ka shiga setting, za ka tafi account setting, za ka ga inda aka sa Google setting, wanda wannan Google setting ɗin kana shiga zai baka damar da za ka ƙirƙiri email na Google account, wanda daga nan ka hau kan yanar gizo-gizo ko ina zai baka dama. In Allah ya yarda mun samu lokaci, za mu ɗan yi bidiyo wanda za mu nuna yadda za a yi setting ɗin tare. Kana gani gashi yadda za ka yi daki bayan daki. Abu na gaba kuma shine time. Gaskiya wannan harkar ba zai taɓa yiwuwa ba sai kana da lokaci. Dole sai kana ware lokaci, aƙalla a ce a rana ka ware awa 1. Ba laifi a cikin awa 24 don ka ware awa guda za ka yi sana'a. Sannan kuma ka ɗan samu guri wanda yake za ka keɓance kanka daga hayaniya da sauransu, wanda wannan zai taimaka ma wajen yin kyakkyawan tunani da kuma samun nutsuwa wajen gudanar da aikace-aikacen. Sannan abu na gaba shine information, kusan shine na ƙarshe. In na ce information, ina nufin bayani. Dole za ka zama mai yawan shiga yanar gizo-gizo wajen bincike ina sabon aiki ya fito, ina sabon abu ya fito, ko kuma tambayar abokai menene abin da ake yi sabo yanzu, ko kuma wane aiki ne ya fito sabo, ina ne suke neman mutane, ina ne suke neman ma'aikata. Dole irin waɗannan information ɗin za ka yi amfani da su sosai a wajen ganewa, tunda ko da yaushe kullum updating ake. Za a iya samun wanda su yau ma suka kafa kamfaninsu suke buƙatar ma'aikatan da za su musu aiki, ko kuma a sun daɗe suna so za su nemi sababbin ma'aikata, ko kuma mai wani irin qualification ko mai wani irin ƙwarewa suke nema wanda zai musu aiki daga gida su biya shi, ko kuma wani abu dai makamancin wannan. To wayannan su ne abubuwa guda biyar da in dai mutum yana da su, to masha Allahu yanzu ya shirya tsaf zai gudanar da wannan harka. Sannan abin da zan ɗan ja hankalinmu a kai shine kowace harka a duniya tana son haƙuri. Ba wai daga ka fara abu gagagaga shi kenan za ka fara samun kuɗi ba. Dole at least ana da buƙatar ka ɗan yi haƙuri, ka yi aiki tuƙuru, a ga yanayin aikinka da sauransu. In Allah ya yarda a shirinmu na gaba za mu ɗora da abubuwan da information ɗin da muke da su a ƙasa, wanda za mu iya ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya kai tsaye mu fara domin mutanen mu su fara. A madadin wanda ya ɗaukan mana nauyin wannan shirin, ma'ana shugaban wannan gida Sharif Almusaddiq, sai wanda ya haɗa mana sauti da na'ura Sheikh Usaini radiyallahu anhu, ni ɗan uwanku a Suleiman Shehu Muhammad nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.